Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, ina wuninku. Sunana Amina Abbas Abubakar a shirinmu na kiwon lafiya. Kiwon lafiya. Kuna tare da Amina Abbas Abubakar a cikin shirinmu na farko a wannan tasha tamu ta New Africa TV. A tare da ni muna tare da baƙonmu mai suna Ibrahim Ahmad Tangaza. Muna maka marhaba da zuwa.
Barka da alhamdulillah.
A yau za mu tattauna a cikin wannan shiri namu abubuwa na da ya shafi fannin lafiya, kiwon lafiya na harkan iyali, wanda a ciki Dr. Ibrahim Ahmad Tangaza zai ba mu tsokaci akan wasu muhimman abubuwa da yake kamata mutane su dinga yi a cikin wannan kiwon lafiya. So a cikin abubuwan da muke da su, muna da tambayoyi kamar haka da dokta zai mana bayani a cikinsu, wanda zai fara mana da shi kan shi wannan kiwon lafiya na iyali, menene shi da kuma me ya kunsa a cikin shi. To, barkanmu.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd. Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar, sunana Ibrahim Ahmad Tangaza, ɗalibi a Jami'ar Nahda da take a nan Sudan. Kuma shugaban ɗalibai na wato 'yan Najeriya suke nan Jami'ar Nahda. Wato shi ainihi family medicine kamar yadda yake sunan shi, ko kuma family health kamar yadda yake da Turanci, wani fanni ne na abun nan, wato ainihin gefen kiwon lafiya wanda yake kula da lafiyar mutane na kowanne wato shekaru, kuma babu bambanci na wato ainihin jinsi, mace ko namiji. Mafi yawan wa'inda yake kula da su zaki samu iyalai ne, ko ba haka ba? Wato ba in an ce family ana nufin 'yan wato uwa, uba, ɗa da ba shi kaɗai ba. Misali a ce kana family doctor, a ce wai su kaɗai kake kula da su ba, a'a, duk kowane mutum ma za ka iya kula da shi misali. Wato ainihin suna kula da kusan kowane irin rashin lafiya na mutum.
Haka. Ba kamar yadda muka san wannan kiwon lafiyan na yara wanda ake ce mishi wanda yana da daidai na yara daga shekara kaza zuwa wannan shekara.
Su ba su da Madalla, sai a ce pediatrics, wannan likita ne na yara kawai, ko likita na kaza. Madalla. To su ba haka suke ba, suna kula da wato yara, za su kula da manya wayanda ba su yi aure ba, za su kula da wayanda suka yi aure, tsofaffi, haka abun nan nasu yake. Kamar haka zaki samu ma kusan da abun da za a koyar da su, zaki ga sai an koyar da su ire-iren wa'annan abubuwa. Kula da yara, kula da manya da sauransu dai haka.
Kula da kowa da kowa, har da tsofaffi ma, Geriatrics kamar yadda aka sani.
Har da tsofaffi. Madalla, sosai kuwa, gaskiya ne.
So kamar yadda Dr. Ibrahim Ahmad Tangaza kake mana bayani kenan, kana nuna mana cewa wannan kiwon lafiya na iyali shi bai takaita kadai a kawai wai uwa, uba da ɗa da kaza ba, kowa kuna taɓawa.
Kowa ma, gaskiya.
Kawai dai a lokaci a daidai lokacin kuma kuna ƙara mai da muhimmanci da wasu abubuwan da ya kamata a ce ana yi saboda wannan ƙungiya na jama'a su zama cewa lafiyar su ta abin da, sannan kuma kuna ba da su rigakafi da ake cewa.
Gaskiya ne. Madalla. Su kamar dama shine wannan ainihi kamar a ce a hadafin shi wannan family medicine, saboda ya zamanto cewa menene, an samu iyali wanda suke da lafiya, kwakwaran lafiya haka. Tunda misali zaki samu wannan daga mutum ɗaya haka ake haɗa al'umma, ko ba haka ba? Ɗaya, biyu, uku, sai kiga an haɗa al'umma. So in ya zamanto cewa mutum ɗaya ya samu lafiya, zaki ga cewa kenan menene, za a samu lafiya haka, ko ba haka
Wanda dama mun san inda ake fara tada zuri'a ko kuma tada ƙasa ko gari shine daga asalin iyali.
Gaskiya ne. Wannan kenan.
So Dr. Ibrahim Ahmad Tangaza, so yanzu ka ba mu tambihi kaɗan akan shi wannan abubuwa, ko za ka je mana zuwa tsokacin abubuwan da ka zo mana da shi?
So kamar misali zan so ya zamanto cewa Mu fara magana akan lafiyar su kansu wato iyali. Amma kafin nan, iyali ba wai ainihi kawai sai mu fara magana akan iyalin gaba ɗaya ba ko?
Haka.
Akwai mataki na kafin ka aji iyalin. Ko ba haka ba?
So kenan kana so ka ma mutane bayani akan cewa kafin a ma samu a yi auren, akwai wasu abubuwan da matakai da ya kamata a ce an bibbi kafin a yi auren har ma a tara iyalin har kuma a zo yi.
Madalla. Sosai kuwa. Madalla. Madalla, kafin a fara.
To, masha Allah.
Madalla. Wannan kenan.
A gaskiya dai dakta ya zo mana da wasu abubuwa waɗanda gaskiya ko menene ake so a fara shi ya kamata a fara daga farko, ina ne asalin abin ya faru. Kuma gaskiya wannan abu ne mai kyau. So jama'a, ku bibiye mu a cikin sashunayenmu na sada zumunta, su ne a Facebook, YouTube da su Twitter, a shafinmu na New Africa TV. Insha Allahu za ku bibiye mu ku samu duka abubuwan da muke tattaunawa a sauƙaƙe a cikin shafukayen nan. So gare ka, Dr. Ibrahim Ahmad.
Na'am.
Sai ka kake cewa za ka ba mu bayani akan kafin ma a yi auren da me da me ya kamata a dinga yi.
Na'am. Abu na farko dama shine ya zamanto cewa kai ka kiyaye lafiyanka. Wannan shine.
Haka.
Ko ba haka ba? Akwai matakai wanda nan gaba insha Allah in mun zo kawo su za su fada cikin su, ko ba haka ba?
Haiwa.
Kafin nan, abu na farko, mataki na farko da mutum zai yi shine zai zaɓi mutum wanda zai zauna rayuwar aure da shi, ko ba haka ba?
Haka.
So rayuwar aure kuma ana yin ta ne wanda in abin da ake fata shine abu ya je har abada, ko ba haka ba?
Tabbas.
Har lokacin da rayuwa ta yi halinta.
Haka ne, tabbas.
Wannan shine. So yana da kyau ya zamanto cewa wato ainihi kafin a gina wannan rayuwar ya zamanto to an yi ta kan wato tsari. Abu wanda yake da mahimmanci shine kafin a yi auren, bayan ka samu wanda kake so, ko mace ko namiji misali. Zan ɗauki fannin namiji. Namiji ya samu wanda yake so, kafin magana ta yi nisa ta aure yana da kyau ya zamanto cewa menene, ya yi wasu gwaje-gwaje tsakanin shi da ita. Saboda menene? Saboda a gina wato iyali masu wato lafiya. Wannan shine. Akwai kamar gwaje-gwaje guda biyar waɗanda ya kamata a ce kowa ya yi kafin auren shi.
Haka.
Da kai da ita in sai ku je ku yi, ko ba haka ba?
Tabbas.
Na farko shine wato ainihi a yi gwaji akan cututtuka waɗanda ake ɗauka ta hanyar wato saduwa. Misali ana kiransu STDs, madalla, sexually transmitted diseases.
STDs. STIs, haka. Tabbas haka.
Wannan kenan. Na biyu shine mutum ya je ya sa wato su yi gwaji akan haihuwa.
Haka, tabbas.
Duka zan yi tambihi kansu insha Allah.
Lallai gaskiya dokta ka zo mana da wasu gaskiya abubuwa da suke muhimmai ne a cikin al'umma waɗanda ana buƙatar su.
Na ga har kin yi abin da nishi. Na'am.
So jama'a, ku bibiye mu, gaskiya waɗannan abubuwa abu ne masu muhimmanci a cikin al'umma waɗanda kowa ya san cewa ana so a yi rayuwa, kuma ana so a yi rayuwa mai lafiya wacce ba za a dinga shan wahala ba, mai daɗi, mai kuma ba da abin da ake nema. So Gare ka, Dr.
Gaskiya ne. Na'am.
Ibrahim.
Sai na uku ko?
Na uku, haka.
Na uku shine mutum ya sa yi mishi su yi wato genotype test. Test ne na wato wanda kala-kala, akwai abubuwa da ake yi na genotype da yawa, amma wanda yake da muhimmanci sosai shine a yi na wato sikila da muke kira, ko ba haka ba?
Eh, haka, tabbas.
Wannan yana da muhimmanci sosai. Sai kuma Na huɗu shine wato na rukunin jini na kai da kuma ita wadda zaka aura.
Na huɗu? Ok, saboda Eh, haka ake ce masa, tabbas.
Rukunin jini, blood group kenan ko? Blood group test. Madalla. Sai na biyar shine wato cututtuka waɗanda suke ana kiransu chronic diseases, wanda za mu yi magana akan su insha Allah. Cututtuka waɗanda suke cikin jikin mutum waɗanda za su daɗe sosai, mutum zai ta rayuwa da su.
Yana rayuwa da su.
Madalla.
Tabbas.
A sanin wato ainihin wa'annan abubuwan yana da matuƙar muhimmanci, ko ba haka ba? Ba wai ana nufin in an yi su an ga ɗaya daga cikin yana da wata matsala wai a rabu ba ne, ko?
Eh, haka.
Madalla. Sai dan a ɗauki mataki.
Tunda dama yanzu abin da muke magana rigakafi ne ya fi magani.
Rigakafi, Madalla, ƙwarai kuwa.
A sanin yadda za a yi a san wa'annan, sannan kuma kai a matsayinka na mai kiwon lafiya zaka ba su yanda ya kamata. Ba za a bata batun auren batun da an riga an kawo, tun da yanzu ko a matakin da aka ɗauka sai in bayan ya samu wacce yake so ko wanda take so sannan a je a yi wa'annan abubuwan.
Gaskiya ne, sosai. Gaskiya ne.
So Dr. Ibrahim, ka yi mana lissafi kusan abubuwa guda biyar da kake so za ka yi mana bayani. So yanzu muna jira mu ji Bayanin kowane ɗaya daga cikinsu.
To, wanne zan fara ɗauka?
To, a farko dai ka ce mana za ka yi mana na batun serology test, wanda na harkan cututtukan da ake ɗauka ta Saduwa.
saduwa ko? Madalla.
So ko za mu ji bayani daga gurinka?
Na'am, akwai wato ainihi cututtuka da ake ɗauka ta saduwa, ko ba haka ba? Wanda kusan kowa ya sani, aure in an yi shi, wannan yana ɗaya daga cikin wato abubuwan da ake yi, ko ba haka ba?
Haka.
So yana da kyau ya zamanto cewa an tantance wa'annan cututtuka, saboda mai cututtuka ne wa'anda idan ɗaya daga ciki na da, zai iya sawa ɗaya, ko ba haka ba?
Tabbas, kuma
So wannan kuma daga haka abun zai ci gaba.
Yawwa, 'ya'yan maybe za su iya samu.
Madalla. Daga cikinsu akwai na cutar sida, HIV kenan.
Tabbas.
Cutar sida wato cuta ce wadda ba a iya gane mutum na da ita a fuska. Cuta ce wadda tana daɗewa cikin jikin mutum ba tare da ta yi nuna wani aibi a jikin shi ba. Sai dai tana can tana mishi aibi cikin jiki. Wanda kusan misali a bayani ya watsu sosai yanzu duniya, ko kusan kowa ya san wato aibin ita wannan cutar. Cuta ce wadda take faɗa da garkuwan jikinka, tana kashewa mutum garkuwan jiki.
Tabbas. Kuma wannan cuta ɗin, kamar yadda in ka ga ana magana about a kanta, tana bayyanuwa ne bayan an daɗe.
Wanda na'am.
Sannan sai
Sosai kuwa. Akalla tana iya shekara 11 bata bayyana a jikin mutum ba. Mutum na da ita.
Yawa, ina ganin abin nan in cewa muna da bako da yake so ya dan magana daga abin nan. Alo, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina wuni, barkanmu da warhaka.
Barka eh, kuna kalau, ya aiki, ya jama'a? Muna babban bako barka da zuwa.
Barka ka dai, sannu, barka da wani, na gode.
Babban bako yana
To, masha Allah. Ina da yar tambaya ne haka.
Na'am.
Ok, muna ji.
A dangane da tunda kuna magana kan abin da ya shafi iyali da shi ne nake da wata yar tambaya haka.
To shikenan, sai dai baƙonmu baka faɗa mana sunanka ba.
Na ce ma suna na Ishaq Amin daga Saudi Arabia.
Ok, marhabik. So baƙonmu yana jin tambayar ka.
Eh, wa ka gane abin da irin lafiyar jikin mutum duk lokacin da na buƙaci aure, nake son yi aure. Alo?
Muna jin ka, Muna tare da kai.
Na'am, ana tare da kai.
Sai kuma bayan na riga na yi shi aure, alhamdulillah. Shine kuma nake so, ka gane, min abuwa kamar ma na ya aure ya kasance.
To gaskiya layin namu yana ta katsewa. Hello?
Ina jin ku.
Ok, to ci gaba da tambayar taka kace.
Eh, wa nace bayan na yi aure.
Eh.
Sai kuma nake ji yani sahata, yani lafiya ta ta ragu akan yadda take da nake tunanin ko akwai wata shafa da
Ok. Lafiyan taka ta ragu.
Yi ba.
Yawwa.
Subhanallah.
Yani akwai.
To gaskiya dai layin nan yana dan bamu abin nan, ba ma jin tambayar da kyau.
Ya ƙara kira ko?
Maybe ka dan ƙara kira sai a sada ka da likita insha Allahu.
Tayo, tayo.
Mun gode sosai. To gare ka Dr.
Na'am.
Ibrahim, kana ba mu abin nan akan cutar sida kafin mai kiran ya shigo.
Na'am. To Madalla. So kamar mun ce abu ne wanda tana daɗewa cikin jikin ɗan adam kuma ba tare da ta nuna aibi a zahirance ba.
Tabbas.
Ko da za ta nuna aibi, to ta kai wani lokaci wanda kuma sai dai Allah, ta ci sosai.
Ta ci sosai.
Madalla. Abu ne wanda in ya wato an fi ƙarfin garkuwar jikinka, to zai zamanto cewa jikin naka kowace irin cuta ta zo za ta iya aibata maka, wanda can asali da kake da lafiyanka baka kusan cewa jikinka wato yayi ainihin fada da wannan cutar ba. So wannan kenan. So yana da kyau ya zamanto cewa abu na farko da za a yi shine wato ainihi gwaji na wannan
Na irin wa'annan cututtukan da ake samu.
cutan. Ɗaya kenan, HIV kenan. Na biyu shine hepatitis B, ciwo ne na anta.
Ɗaya daga cikinsu.
Madalla. Akwai wata ƙwayar cuta, ita sunan kenan ma dai hepatitis B virus sunanta, ita take kawo wannan, sabbaba wannan, wanda Ita ma kanta wata cuta ce wadda tana daɗewa sosai Ba tare da ta nuna wato ainihin aibi a jikin mutum a zahirance ba.
Sabbaba wannan cutar. Sannan kuma kamar yadda muka sani, anta, kamar yadda zaka ji ana ta faɗin ayyukanta a cikin jiki da sauransu, wanda idan kuma aka samu abin da ya taɓe ta, kuma ka san to sauran jiki ma zai taɓu.
Gaskiya ne. Sosai. So daga ƙarshe kenan, daga ƙarshe mutum zai samu abin da ake kira liver failure, sai ku ji an ce mutum ai ya rasu ne saboda ciwon anta da sauransu.
Anta shi ta anta shi ta
Wanda wa'annan cututtuka idan mutum zai je gwaji a kansu ya san cewa yana da su, akwai magunguna da za a taimaka mishi da su wanda za su wato ainihin za su rage abun nan ɗin aibin da madalla.
Za su rage yanda za a yi aibin da za a samu a cikin abun nan.
Wannan kenan.
To jama'a dai kuna ji Dr. Ibrahim Ahmad Tangaza dai yana warware muku yadda al'amuran nan suke, yana nuna muku muhimmancin yin waɗannan gwajujjukan da ake yi kafin ma a yi aure. Subhanallah. Malam, to Dr. Ibrahim, ya sai ka ci gaban mana da sauran al'amuran.
Ok, to a ɗauko wani ne ko kuma a ci gaba da wanda ake?
A ci gaba don gaskiya yana da muhimmanci, yana ɗaya daga cikin masu muhimmai da nake gani.
Madalla, madalla, yana da muhimmanci sosai. Sosai kuwa. Gaskiya ne. Akwai hepatitis C, ita ma kanta haka. Almuhim dai shine wa'annan cututtukan kuma ba daga saduwa kawai ake samun su ba, akwai hanyoyi da dama da ake iya samun su. Babban hanya ita ce ta jini dai, ko ba haka ba?
Jini,
Amma mafi shahara ita ce wacce ce saduwa.
Ta saduwa.
Ko ba haka ba?
Haka.
Ta jini, yau da ɗaya daga cikin marasa lafiya zai yi amfani da reza, madalla, sai ya yanke, ko allura.
Ko irin reza, ko allura. Ko da 'yan abubuwan nan dai da aka dai saba amfani da su dai, taɓa nan taɓa can haka.
Madalla. Madalla, to sai ya samu yankuwa, ya samu ciwo, ya samu rauni.
Ni na ji ma kamar ana cewa har da brush ɗin nan, saboda yana taɓa Idan wani yayi brush za ka ga har da jini yana fitowa, to kaga ta nan ma za a wani ya zo ya yi amfani
Sosai, shi ma kan shi. Madalla. Baya ga haka kuma baya ga haka kuma wannan abun da ake gani ana kiran shi mucosa na baki, yana da wato ainihin kamar a ce baya da kauri sosai. Nan da nan cuta za ta iya shiga, ko da ba tare da kuwa jinin mutum, ba tare da mutum ya ji rauni ba ma.
Ka gani.
So idan dai wannan cuta ta shiga, za a iya samu.
Kaga kuma ba kowa ya san irin wayannan abubuwan ba.
So madalla. So kin ga yanzu misali mutane da ba sani ba, kila dan uwana ni brush ina ya bata, dan uwana yayi brush, sai in zo in yi brush, bai kila ma bai ma sani ba.
Sai bari a yi amfani da shi ko kuma a'a, ni ban siyo nawa ba.
Madalla.
Bari in yi amfani da naka haka.
Madalla. To ta yiwu shi bai sani ba ma na yi amfani da shi.
Haka, tabbas.
Ko ba haka ba? To ni nake da cutan ko shi yake da?
Ko yara ma haka wani lokaci samun yara bai sani ba, kawai ya je ya amfani da shi kuma ya kaga kuma duk iyali muke magana a kansu.
Madalla, yara ma, masha Allah, yara ma suna yi. Gaskiya ne. To sai an kula gaskiya. Gaskiya ne. To lalle sai an kula, akwai hanyoyi da dama. Don haka samun wannan cutar ba ya nuna cewa wane kaza yake ba.
Tabbas.
Ko ba haka ba?
Ko saboda kaga wani lokaci sai aga kamar
Da an ji mutum an ce yana da ciwon sida, sai a ce wani hanya yake bi daban.
Hanya, tabbas.
Madalla, su wannan ba haka bane.
Jama'a gaskiya kam a lura wannan.
Gaskiya. So sanin mutum na da haka, kin ga zai sa ya zamanto cewa an kare, saboda wannan cutar kai misali wanda kake da cutar zaka sa wa dan uwa. Dan uwan shi kuma misali sai a ce mace aka sawa, mace za ta haihu, lokacin haihuwa za ta iya sawa yaro lokacin da yake ciki. Lokacin haihuwa za ta iya same shi, in ma bai samu ba duka wa'annan lokutan, lokacin shayarwa za ta iya same shi.
Wannan haka,
So akwai hanyoyi da dama wanda so ya kamata a ce idan ka san da cewa wato akwai wannan cuta, kamar misali a kaddara an je an yi test, da matar da mijin duka suna, wanda za su yi aure duka suna da HIV. Akwai hanyoyi da dama da za a iya kare yaro bai samu ba.
Kare yaro ba zai samu ba. To kaga kuma an rage yadda za a samu ƙarin bunƙasar wannan, za mu a shi gaba, to.
Madalla. Wannan kuma insha Allah za mu yi magana za mu yi magana shi nan gaba insha Allah. Ɗaya kenan. Na'am. Wannan shine kamar misali dan tsokaci akan test, gwaji na farko.
Shi wannan gwajin Serology wacce ake ce mata, tabbas.
Madalla. Madalla, na'am.
To jama'a, gaskiya kan mun samu lokacin labarai masu daɗi, ko kuma in ce wasu ma'aluma masu amfani daga gurin Dr. Ibrahim Ahmad Tangaza wanda ya bamu, wanda idan kuma aka ba a haka kiwon lafiya na iyali zai zama a ciki a sauƙaƙe, zai zama an samu fa'idar da ake nema, za a samu yara, iyaye da jama'a masu lafiya a cikin al'umma. So Malam Dr. Ibrahim Ahmad, mu tafi a gwajinmu na gaba da kace za ka yi mana akan fertility test ko gwaji akan yanayin haihuwa.
Madalla. Kamar yadda kika sani ko, Ita lafiya ba wai ana magana akan lafiyan jiki ba kadai.
Haka.
Ana magana lafiya, in an zo tsokaci kanta, za a yi magana akan lafiyar ita kanta jiki, za a yi magana akan lafiyar hankali, lafiyar ƙwaƙwalwa da sauransu dai haka.
Duka.
Wannan kusan mun sani, mu kamar a ce abun nan in Hausawa ne, al'umma muke ta Hausawa, mun sani, mun san irin abubuwan da suke faruwa idan aka ce mace ba ta haihuwa.
Madalla, za ki ji gefen 'yan uwan miji ana ta kaza, ana ta kaza, an shekara kaza ba a haihu ba har yanzu da sauransu dai.
Kowa dai magana, ana ya aka yi ba a haihu ba, tabbas ai ta maganganu.
Madalla. So yin wannan gwaji yana da matuƙar muhimmanci.
Kuma wanda
Yanzu an je an yi gwaji, da ni da ke dukkaninmu ƙwayoyin lafiya abin nan haihuwar mu suna da lafiya, suna da kalau. Illa ita haihuwa abu ne wanda Allah yake kawowa.
To wannan kuma
Don haka kin ga yin wannan gwajin yana da matuƙar amfani.
Yana da amfani Gaskiya haka.
Ko ba haka ba? Yau da an zo ana cewa ai wani baya haihuwa, ai wance ba ta haihuwa, ai ga gwajin mu. Illa kawai haihuwa ce abu ne na Allah.
Allah bai kawo ba. So kaga ma ko a haka nan ma lafiyar hankali ta kwantu.
Allah bai kawo ba. Madalla, an samu madalla, akwai kwanciyar hankali sosai kuwa.
An samu saboda an san cewa ba kai ba ne ba, ba ni bace ba, ba kowa ba ne ba.
Ba kai ba ne ba ne. Lokaci ne. Gaskiya ne.
Lokaci ne da kuma Allah bai yi ba.
Gaskiya ne.
Sai a ɗau ƙaddara.
So yana da kyau ya zamanto cewa an yi wannan saboda a gujewa matsalolin da za su iya faruwa.
To shikenan. Za su iya faruwa.
Mata da yawa suna da kamar a ce nasu tsari na in na shiga gidan nan ba wanda za ta shigo. Haka ne? Ita kadai. To da an shekara 3 ba haihuwa ba, za ki ji miji an fara cewa to lalle ka je ka karo aure, ko ba haka ba?
Ka gani? Haka ne.
Misali.
Gaskiya kam ana samun irin waɗannan a cikin al'umma.
So kin ga irin wannan za ta samu misali matsala, ko ba haka ba? Sai a ɗansa. To amma Allah ya sani ki lafiyan ki kalau, ni lafiya ta kalau, illa menene lokaci ne bai zo ba, ko ba haka ba? Wannan kenan. A kusan abin da zan iya cewa akan wannan.
Ok, to yanzu masalan a irin wannan na harkan gwajin abu nan din, shi ma din kana badawa din a yi kafin a yi auren?
Sosai kafin a yi aure.
Sosai kana bada a yi Sannan kuma wasu waɗanda irin bayan an yi auren ba a yi irin wayannan gwaje-gwajen ba, su ma din za su iya yi?
Sosai kafin a yi aure. Ya zamanto cewa suna iya zuwa Kwarai kuwa.
To shi kenan.
Kamar misali ko a sau da yawa zaki ga mutane bayan an yi aure, kafin a yi gwajin cewa ina da ƙwayoyin lafiya ta kalau suke ko ba kalau ba, sai ki ga ana amfani da magungunan tsayar da haihuwa ba tare da ka san kalau kake ko ba kalau ba ma, misali ko. Wanda sai daga baya sai a zo ana cewa ai magungunan da wani ya yi amfani da su ne su suka sa misali mutum yanzu ba zai iya haihuwa ba da sauransu.
To Shikenan, Dr.
Wanda ba haka ba ne.
Ibrahim Ahmad Tangaza, akalla ka yi mana bayani kusan yanzu abubuwa kusan biyu wayanda mutane ina fatar kun ɗauki abubuwa da yawa daga cikin wayannan al'amura da abubuwan da Dr.
Na'am.
Ibrahim Ahmad Tangaza ya yi mana bayani. To za mu je hutun rabin lokaci, insha Allah ku bibiye mu a cikin shirinmu. Za ku iya samun mu a cikin tashoshinmu na kafafen yada labarai a YouTube, Twitter da Facebook a handle a abin nan ɗin New Africa TV. Mun gode.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da Amina Abbas Abubakar a cikin shirinmu na jinya da magani. Tare da mu muna tare da Dr. Ibrahim Ahmad Tangaza, wanda ya ba mu tsokaci akan wasu bayanai na harkar kiwon lafiyan iyali. To kafin da muka je hutun rabin lokaci, Dr. Ibrahim, muna cikin bayanin harkar fertility test, wadda ita ce test da gwaji na harkan haihuwa.
Na'am.
So kuma ka ba mu bayani, muna dai ciki sai aka ɗan je hutun rabin lokaci. To ko za ka ƙarasa mana kafin mu je na ƙarshen?
Eh to, kusan dai misali ai kin ga a burin kowane ma'auraci ne bayan ya haihu ya samu magaji, ko ba haka ba?
Haka ne.
So kai ba za ka ji daɗi yau a ce misali a matsala daga wurinka ba ne, kuma alhali ba daga wurinka in take ba.
Haka ne.
Sau da yawa akan ɗauki matsala ta rashin haihuwa a zawa mata, wanda an yi bincike An yi bincike sosai, kaso 40 na waɗanda ba su haihuwa an ga cewa matsala daga maza ne.
Ba haka ba ne a wasu gurare.
Kaso 40 na waɗanda ba su haihuwa an ga matsala daga mata ne. Sai kuma an samu kaso 10 waɗanda ba su haihuwa cewa matsalar daga dukkaninsu guda biyu ne. So kin ga abun ya je daidai daidai.
Ya je daidai.
Madalla. So babu wani abu cewa namiji shi ya fi mace matsalan rashin haihuwa, ko mata sun fi matsalan rashin haihuwa.
Haka.
Wannan shine. Na'am.
So yanzu a haka na harkan gwaje-gwajenmu na harkan haihuwa, jama'a ku duba abubuwan nan da yanda suke zuwa akan cewa harkan gwajin nan tana da amfani, tana nuna sai a gwaji, a daina zaton cewa macen ce take da rashin haihuwa ko kuma mijin ne yake da rashin haihuwa, amma in aka je aka yi aka tabbatar da waye ne, sai a abu nan. To mu je na gaba wanda ka ce za ka yi mana bayani akan genotype, wanda shi yake duba mana akan masu rashin lafiyar mu ta sickle cell ko ciwon.
Madalla. Shi wannan genotype test in yana da matuƙar amfani saboda gina iyali mai masu lafiya. Wato kamar misali zaka je ka sa a maka test ne, gwaji na wato ainihin jininka, daga jini ake wannan test in. Kamar misali zaka gan shi an rarraba shi haka, mai lafiya zaka ga an rubuta mishi AA.
Haka.
Wanda yake shi kuma yana da lafiya a jikin shi karan kanshi haka, baya da wata matsala, amma kuma idan ya auri wata wadda take da irin wannan jinin nashi, za a iya samun yaro wanda ke da sikila, za a rubuta mishi AS.
Haka.
Shi kuma
wanda ake kaman ganin zai iya samun rashin lafiya, ko kuma idan ya auri wata ko wani wanda yake da wannan AS din, suna da high chance,
za a iya Madalla, za su iya samun, akwai kaso 25, kaso 25 na cewa za a iya samun, za su iya samun yaro wanda yake da wannan.
Za su iya ɗa mai rashin lafiya.
Madalla. So wanda shi kuma yake bayi da lafiyan, wanda shi sikilan ne, za ki ga za a rubuta mishi SS. Kin gane?
Haka.
So in ya zamanto cewa kai kana AS ko kuma kana SS, kamar duk wanda yake SS, so za ki ga wato ainihin likitawa suna ƙoƙarin bashi shawara cewa kar ya yadda ya auri wadda take da SS ko kuma AS. Duk dai wadda kalmar S ya fito cikin genotype in, kai ya aura, saboda akwai wato kaso 50 na cewa za a iya samun wato yaro wanda yake da sikila.
Cikin kai ya aure, saboda Yaron da za a haifa ya zama marasa lafiya, wanda daga nan kuma lafiyar iyali kuma ta kuɓuta.
Madalla, akwai madalla, wannan shine. Daga nan kuma abu iyali Madalla. Kai uba ba lafiyan, yaro ba lafiya da sauransu, wanda wannan cutar ko kuma in ce wannan ciwon ba abu ne wanda dan ina da shi dan mun zauna tare zaka iya ɗauka ba, lakin dan mu zai iya ɗauka. Ko ba haka ba? So kamar misali kamar in ce shi mai SS in sikila yakan samu wato rashin lafiyoyi sosai haka.
Akwai abin da suke kira crisis na shi wannan sikila, ko ba haka ba?
Sickle crisis haka.
Sickle cell, madalla, Sickle cell crisis, wanda ciwo ne sosai, wanda shi mai sikilan shi kaɗai zai iya gaya maka irin ciwon da yake ji. Daga sunan sikila yana nufin a yi lauje, ko ba haka ba? To jinin mutum ne zai koma kamar lauje haka, wanda idan ya je wucewa ta ƙananun jijiyoyi na jini zai cunkushe wuri ɗaya, sai ya zamanto cewa jini bai kaiwa wani sashi, sai ya zamanto mutum zai dinga samun matsala.
Wanda mun san cewa jini shi yake ɗauke da sinadarin iska, da harka Da sauransu, wanda yake wucewa ya je ya kakkai ma sauran gurare saboda su abin nan.
iska, abinci da sauransu. Sosai kuwa.
Kuma kaga in aka samu haka, tabbas za a samu.
Sosai, gaskiya ne. Sosai, gaskiya ne. So akwai wani bawan Allah ma da kamar in ce na sani.
Ayan haka.
Shi AS ne, wadda zai aura kuma ma AS ce, dukkanin su likit abin nan ne, doctors ne.
To an samu masu 25 cikin 100 za a iya samun ɗa.
Madalla. So da suka je suka yi test ɗinsu, aka gaya musu cewa suna da kaso 25 duk cikin da aka samu na cewa za a iya samun yaro wanda yake sikila.
Yaro marasa lafiya.
Sai suka ce ba wani abu bane, tunda kaso 25 ne a cikin haihuwa huɗu kenan za a iya samun yaro ɗaya wanda yake da abun nan, ita sikila in. Ba wani abu bane, ke kina da kuɗi, ni ina da kuɗi, za mu iya ɗaukan nauyin shi. To da haka aka zo suka yi aure, 'ya'yansu biyar kowannen su sikila ya fito. 'Ya'yansu biyar gaba ɗaya sikiloli, kowannen su genotype ɗin shi SS ne. Abu ne wanda ba kai kake wato ainihin kake da damar cewa ga abin da mutum zai fito da shi ba.
Su ma likitocin da suke faɗa suke cewa gashi, to an samu ne abubuwan cewa eh, an samu ɗaya ya fito ko biyu, amma to kaga yanzu wannan ma har su biyar duka gaba ɗaya.
Madalla. So haka gaskiya ne. Su biyar, yara biyar suka samu dukkaninsu haka.
Wanda yanzu da iyayen za su kaga ya ƙara musu wasu al'amura.
Yaran haka suka zo, haka suka zo, duk da dai mun san cewa mutuwa abu ne wanda take rubuce, kowa zai mutu. Yaran haka suka zo suka yi ta mutuwa. Kin ga wannan zai kawo wa mutum wato ainihin rashin lafiya ta ƙwaƙwalwa, ta hankali, ko ba haka ba? Ba kwanciyar hankali.
Ba kwanciya, sannan
Yara suna ta mutuwa, mun sani da ciye da mutuwar yara yake.
sannan ga yanayin zuwa asibiti saboda aje a samu musu haka.
Madalla. Haka suka zo suka ce za su ɗauki yaro ɗaya daga ciki, su ɗauki babba don a samu a wato ceci rayuwar shi. Aka je da shi Indiya, aka yi mishi bone marrow transplant, wato aka canja mishi ɓargo.
Wanda yanzu shine dama cikin abin Haka.
Daga nan ne ake sana'anta jini. Madalla. Sai aka canja mishi wannan ɓargon, an canja mishi shi kusan naira miliyan 23 kuɗin Najeriya. Yaron bayan an dawo gida, da yake ba dole dama wannan abin yayi ba, jiki yana iya ya yi rejecting din shi, ya ƙi karɓa saboda ba nashi bane.
Yayi ba. ya ƙi karɓa saboda al'amari Ne da ya haka.
Aka zo sai jikin shi bai karɓi wannan ɓargon ba.
Jinin ba.
Haka yaron shi ma ya zo ya rasu.
Subhanallah. Kaga an yi asarar kuɗi.
Suka dawo suna da na sani kuma. Ma da an yi hasarar kuɗi, an yi hasarar lokaci, an yi hasarar
Sannan ga abubuwa. Kuma kaga irin wannan ma idan mutum ba kuɗi ne gare shi ba, ko kuma jama'a sun taimaka da sauransu ba, duk ba za a iya samun haka nan ba.
bayan da zai
Wanda da an yi wannan rigakafin da ka riga kake ba mutane bayani, da kaga duk an rage wa'annan abubuwan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne na.
Subhanallahi. To jama'a, kuna ji Dr. Ibrahim yana mana tsokaci akan genotype test, wannan ɗaya daga cikin gwaji da ake yi saboda a ga shin mutum yana ɗauke da wani sinadari na jini wanda ake ce mishi AA, AS, SS, saboda a kiyaye kada a haifa yara marasa lafiya, saboda a irin waɗannan abubuwan suna sababar da rashin lafiyoyi da kuma rashin kwanciyar hankali, da kuma wani lokaci ma a samu kuɗi ana ta kashewa, kuma a ƙarshe kuma wa iyaz billah a samu sun rasu kuma. Kaga an yi abin nan. So jama'a, ku bibiye mu a cikin sashunayenmu na sadar da labarai wayanda suke na Twitter, Facebook, Instagram, a adireshin New Africa TV. To gare ka, Dr. Ibrahim Ahmad. To yanzu na huɗu a cikin gwaje-gwajenmu da kace za ka yi mana bayani a ciki, muna da blood group.
Na'am. Rukunin jini kenan ko?
Aiwa.
Madalla. Wato ainihin shi kuma sanin rukunin jini na waɗanda suke da niyan auren juna yana da matuƙar muhimmanci. Dama rukunin jinin, kamar misali a ce akwai su kala-kala yadda aka karkasa su. Waɗanda suka fi shahara guda biyu ne. Akwai wanda suke kira ABO da kuma Rhesus. ABO shine ya ko dai rukunin jinin ka ya kasance wato A, ko ya kasance B, ko ya kasance AB, ko ya kasance O.
Wannan kenan. To idan ya zamanto cewa bayan wannan kuma akwai wani kuma sinadari da yake kan ainihin jini, shi kuma ana kiran shi rhesus. Idan an ga wannan sinadarin kan jini, za a ce mutum ya zama kaza positive, kila a ce A positive. Idan babu wannan sinadarin, shi kuma sai a ce mutum yana da shi negative.
Negative, ba shi da shi.
Sanin wannan yana da matukar mahimmanci. Ba dole sai dan ta buƙaci jini ka bata ba, ba hakan ake nufi ba. Haihuwa, lokacin haihuwa, idan ya kasance mace tana wato tana da wannan rhesus negative in, shi kuma uba yana positive, to za a wato ainihin ɗauki mataki lokacin haihuwa. Saboda lokacin da aka ɗauki juna biyu aka zo haihuwa, idan yaron ya zamanto ya ɗauki na uban, positive kenan ko?
Positive.
Uwa tana negative, ita asali ba ta da shi cikin jikinta wannan sinadarin.
Bata da shi, haka.
Lokacin da yaro zai zo fitowa lokacin haihuwa, jinin shi zai haɗu da jinin uwa. Wanda idan jinin shi ya haɗu da jinin uwa, jinin shi zai zamanto cewa ita uwa, jinin uwa zai wato yi identifying in wannan jinin cewa ga wani abu ya shigo wanda ba namu ba.
Wanda ba namu ba, saboda yanzu yaron ya ɗauki na uba.
Madalla. Ya ɗauki na uba.
Kuma uwa ita kwata-kwata ba
kwata-kwata ba ta da shi. To zai yi ƙoƙari ya yi faɗa da wannan jinin na yaron, ya kashe shi. Bayan ya yi, sai ya tanadi garkuwa na gobe in wani ya shigo irin shi, to a yi ƙoƙarin kashe shi kafin ya aibata mu.
Zai ƙoƙarin kashe shi. Ah, shine a irin haka ne ake samun, sai ga an samu uwa in ba a kula ba an yi irin wayannan gwaje-gwajen, sai ga ana cewa ta haifi, ta ɗauki ciki, ta yaron ya rasu, ko kuma tun ciki kaza kaza, wanda ake mishi stillbirth a cikin ciki.
To sai ya zamanto Gwaji. Ya zube. Yaro ya rasu tun cikin ciki.
Haka ne.
To wannan kenan. Yaron da za a haifa na farko baya da matsala, zai fito lafiya ƙalau. Amma ciki da za a samu na biyu shi yake da matsala, saboda dama yanzu an riga an samu garkuwa.
An samu garkuwa na farko wanda yanzu ya riga tanaji.
Madalla. To idan ya kasance yaron kuma ya ɗauku na uba again, ko ba haka ba? Na biyu ya ɗauko na uba ko?
Eh.
To wannan garkuwar za ta yi ƙoƙarin identifying in wato yaron da yake cikin ciki matsayin cewa wannan ga wani abu ne ya shigo cikin jiki, ko ba haka ba? Farko babu garkuwa, shi yasa ba a samu matsala ba, dan bata san jinin ba. Amma yanzu kuma an sani, to sai ya zamanto cewa garkuwar jikinta za ta yi ƙoƙarin faɗa, za ta yi ƙoƙarin kashe wato duk wani jini na wannan yaron. To sai kiga an samu matsala. Ko da yaron ya fito raye, zai fito da anemia. Wannan kenan. Shine sai kaga an haihu yaro da shawara. Shi ake kira shawara, ko ba haka ba?
Haka.
Na'am.
Sai a ce yaro wani lokaci sai kai ta mamaki, a ce yaro tun daga haihuwar shi ana buƙatar jini za a ƙara masa, ana buƙatar yaro ya haihu.
So wannan kenan yana da matuƙar muhimmanci sosai ya zamanto cewa an sani.
Kaga duk wannan abubuwa ne da
Akwai mataki da ake ɗauka lokacin haihuwa idan mutum yana da wannan. Ke kin san cewa kila negative kike, uban kuma mijin shi kuma positive ne, za ku gaya wa malaman asibiti cewa ga shi, ga blood group ɗinku da sauransu, ko da ba a yi ba, ko ba haka ba? Saboda yawan mutanen mu ai za a je haihuwa ba amma san blood group ɗinki ba. Haka kawai sai lokacin labor sai kiga an kawo mace haihuwa, ko ba haka ba? Kawai sai ta haihu. Ana allura, akwai allura da ake yi wadda za ta yi ƙoƙarin ita kafin wato ainihin garkuwar jikin ɗan adam ta iya gano wannan jinin ya shiga, ita wannan allurar za ta yi ƙoƙarin kashe wannan jinin na yaro kafin abin nan. Su wannan da haka ake iya, ana iya a yi wato ainihin rigakafin samun wannan matsala.
A rigakafin samun wayannan matsalolin.
Gaskiya ne.
So yanzu a cikin jerin gwaje-gwajen da ake yi kafin a yi aure, ɗaya daga cikinsu yana da matuƙar mahimmanci, shine na blood grouping, wanda kake ci masa wanda za a Rukunin jini da za a duba kafin a yi aure, wanda gashi nan Dr.
Rukunin jini.
Ibrahim ya nuna mana irin abubuwan da yake sababawa, kamar mutuwar yaro bidun sabab, irin ba a san dalilin da ya sa yaro ta haihu na farko ya mutu, ta na biyu, na uku haka. Sannan kuma da kuma lokacin haihuwan an zo ba a je an yi wannan gwajin ba, ta zo ta yi zubar da jini sosai lokacin haihuwa, kuma ba a san wane iri take da shi ba.
Gwajin ba.
Saboda inda ake samun kamar matsalar shine idan aka zo za a bada jinin, ba kawai haka na ake bada jinin ba. Dole sai an duba ita kaza take, A plus ce, sannan sai a nemo mata A plus, banda kawai O plus ne suke iya bawa kowane, kamar yadda muka sani.
Rukunin jininta. O negative kamar ko?
O negative kama a ciki, ba ma positive ɗin ba, wanda su kaɗai ne suke iya bawa kowane mai jini.
Bawa kowa.
So jama'a, wannan abu ne na matuƙar muhimmanci wurin tada iyali masu lafiya, Wayanda za a samu kwanciyar hankali ana cikin kwanciyar hankali. To muna tare da baƙonmu. Hello?
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Barkanmu da warhaka.
Barka ne.
Muna tare da Ishaq Amin daga Saudi Arabia.
Aiwa.
Aiwa. To Ishaq.
Daktar, muna muku barka da zuwa.
Barka ka dai, na gode Malam Ishaq.
Yawa, ina da tambaya ne da Allah haka.
To Allah ya sa mun sani.
A ka gane kasancewa ne yanzu kamar marata.
Na'am.
Ya kasance ina yawan fitsari akai akai, ba kamar yadda nake da ba kabul ma in yi aure.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Kuma hatta lafiya ta yani gani nake na dan ragu ba kamar yadda nake da ba, dan a yanzu ganin nake na yani jiki na ya ragu, da na dan haka girman jiki, ka gane?
Na'am.
Shi ne ke tambaya akan haka.
Ok, to.
Dan na sha zama mustashfa kuma haka.
Na'am.
A hospital yani na je sosai, ina zuwa wani lokacin akai akai, amma sai man lafiyar kalau, baka da wani matsala. To shi ne dai abun ban gane shi ba.
Eh to, kamar kusan akwai cututtuka da dama waɗanda suke dan sa hakan. Lalle ya kamata ka ƙara zuwa asibiti don a ƙara duba ka. Kamar misali zan iya baka misalin cutar abin nan, ciwon siga. Ka je ka auna ciwon sigan ka? Ka auna sigan ka?
La la la, ni dai ina zuwa da a test din jini.
Eh to, ka auna siga. Ka auna sigan ka, wannan shawarar da zan baka. Baya ga haka kuma dai ka nemi likita wanda ta nan hakan ba za mu iya cewa ga abin da yake damun ka ba.
Sannan wani lokaci kuma akwai irin cuta kamar UTI.
Na'am.
Wani lokaci suna dan sabbaba irin wayannan haka, irin cutar da ake ɗaukawa a banɗaki haka. Su ma suna ɗan sa ana samun irin wayannan abubuwa. Duk da dai dama kowane rashin lafiya yana da symptoms kala-kala, amma irin wayannan sai ka ƙara komawa wurin likita ko kuma ka samu takassus wanda yake shi kawai a renal system ya samu ƙwarewa.
Gaskiya ne. Kamar yadda kinka ji ya kawo rama da kuma yawan yin fitsari ko? Rama aikin ga yana ɗaya daga cikin wato alamomi na mutum yana da misali ciwo wanda Ciwo wanda ba specific ba, kamar a ce non specific symptom.
Yana samun ciwo a cikin jiki.
Ko ba haka ba?
Shi da
Akwai su aiko madalla abu mu'ayyan wanda za a ce ga shi yasa mutum baya yake da wannan.
Takamaimai Wanda yake damun shi.
Kamar irin zazzaɓi, kamar irin ciwon kai da dai sauransu, ko ba haka ba?
Aiwa.
Wanda to yana da kyau ya zamanto cewa mutum ya nemi likita dan a yi mishi gwaji wanda yake kamar a ce na gaba ɗaya. Daga nan za a iya gano menene ciwon mutum. Wannan shine, na'am.
To a cikin bayananmu mun kammala da blood grouping wanda ka ba mu tambihi akan yadda ya kamata a ringa yi, sannan kuma kowa ya tabbata da ya san blood group ɗin shi ko kuma
Rukunin jini.
Rukunin jini kamar yadda Dr. Ibrahim Ahmad yake bayani. So yanzu na ƙarshen mu wanda shi da shi za mu rufe, kace za ka yi mana bayani akan chronic diseases wayanda ya cururuta ne wayanda suke daɗewa a jikin mutum.
Na'am.
In mutum ya fara shi, alal akalla gaskiya ba a cika samun ana Warkewa ba, sai dai a rage a rage a yi ta ragewa ana shan magani wanda suna da magungunan da ake sha.
warkewa ba. Na'am, ai ta shan magani.
Wasu zaka ji ana ce musu har illa masha Allahu.
Har mutum gaskiya ne.
To.
Eh to, kamar shi kuma amfanin wannan aiko saboda wanda zaka zauna da shi ya san kana da ciwon, ko ba haka ba? Zaka je ka sa a maka gwaji na sukari, zaka sa a maka gwaji na ciwon wato hypertension, hawan jini ko?
Hawan jini haka.
Madalla. Za ka sa a maka gwaji na ƙila ciwon koda ko wani ciwo dai haka wanda kamar misali ana classifying ne wato ƙarƙashin wa'annan. Saboda menene? Wanda kake zaune ya san cewa kana da shi. Kamar misali sau da yawa na san ina da labarin mutuwa aure da aka samu akan wato harkan aljannu. An aurawa mutum yarinya bai san tana da iskokai ba. Ya zo yana ta samun matsala da ita. So yana da kyau ya zamanto cewa kana da labari akan ire-iren wa'annan cututtuka dan ka san da wa kake zaune.
Duka.
Ita ma ta san da wa take zaune. Yau misali
Saboda kada wasu abubuwa, kaga wani lokaci ana iya fita faj'a ba a sani ba, sai wani abu ya faru.
Madalla. Kamar misali mai asma.
Baka san mutum na da asma ba, ba a fito da inhaler ba, ko ba haka ba?
Asma, baka san yana da shi ba,
Baka damu da cewa, amma yanzu yau ka san cewa wance tana da asma, zaka ce to kin fito da inhaler ki? Ma za a ɗauki matakai dai wanda cewa misali in an samu Madalla.
Ko da abin ya faru za a san yadda za a magance kada kafin a samu a kai ga asibiti.
Madalla, wannan kenan. So kuma sau da yawa mutanenmu muna da sakaci na rashin wannan gwaje-gwajen. Yana da kyau yau a ce mutum ya san wato ainihin jinin shi, kamar misali a ce abin nan blood pressure in shi yana da BP in shi yana yawan wato aunawa.
Aunawa.
Madalla, saboda abu ne wanda yana yi yana karuwa, yana yi maka aibi cikin jiki. Wanda shi kan shi misali hawan jini yana iya janyo abubuwa da dama, cututtuka da dama, daga ƙarshe har yayi kashi, yayi kisa, ko ba haka ba?
Dama duk irin waɗannan cururutan waɗanda ba su da abin da yake magance su gaba ɗaya, dole ne a dinga yi ana dubawa.
Lokaci a ce gaba ɗaya mutum ya ji dama.
Za ka ga yawancin su zuwa asibitin suke ko da yaushe, ko a ce wasu wata ɗaɗɗaya, wasu kowane wata 3, wasu kowane wata 6, dole ka je ka dudduba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Wannan duk yana da matuƙar muhimmanci a lafiya gaba ɗaya.
Sosai, gaskiya ne. So lafiyar iyali gaskiya ya kamata a ce mutum kafin a yi aure kasancewa mace tana da wannan, ko ke ki san cewa wani yana da wannan, ta yadda zaki iya kula da shi, ko ba haka ba? Yau misali kamar dai zan ƙara kuma kan asma, saboda abu ne wanda kusan a ce kowa ya san shi da yanzu haka mutanenmu, kuma kusan kowa ya san cewa abu ne wanda yana da alaƙa da numfashi. Kuma sanin mu ne numfashi baka iya wato ɗaukar lokaci ba tare da numfashin ba.
Baka kai numfashi ba.
So abu ne wanda yana iya kashi, yana iya kisa lokaci ɗaya misali.
Yana tare da mu ko da yaushe.
So yau a ce mutum ya faɗi baka san cewa asma ce gare shi ba, ko ba haka ba?
To ka gani.
Ya za ka yi ka iya saving ɗin rayuwar shi? Amma da inhaler, da wannan inhaler za ka iya wato ainihin ceton rayuwar shi, ko ba haka ba? So yana da kyau ya zamanto cewa waɗanda suke da niyyar yin aure sun san da cewa wato ga irin cututtukan da nake tattare da su, ko ba haka ba? Wannan kenan. Dama addini an gina shi akan la darara wa la dirara, ko ba haka ba?
Cuta kuma babu cutarwa, tabbas.
Wannan kenan. Gaskiya ne. So faɗin gaskiyan ba wani abu ba ne, ko ba haka ba?
Tabbas.
In dai har akwai soyayya ta tsakanin da Allah, sanin cewa wani yana da kaza ba shi zai sa in guje shi ba.
Ta tsakanin
Dan haka ka fito ka faɗi gaskiya, ba wani abu ba ne. In ma wannan ya guje ka, Allah zai kawo maka mafi alkhairin shi.
A irin haka ma ina ga zai iya ƙara kawo muku soyayya ma yadda saboda zaka fi iya, in ita ce ke da rashin lafiyan, zaka fi iya ƙara sanin menene zan yi mata, me zan ce a yi mata, me zan faɗa a yi mata.
Gaskiya ne sosai. Gaskiya ne. Kamar yanzu ka
Sannan in shi ne, ita ma za ta fi sanin kaza yake ya kamata a yi masa, saboda ni na san yana da kaza, na san yana da kaza.
Kamar yanzu misali ka san tana da hawan jini, ko sai ka zo ka yi ta ɓata mata rai, kana son ta kuma?
Ka gani?
Ba zai yiwu ba, ko ba haka ba?
To kaga anan ma an ƙara rage wasu
Amma rashin sani Madalla, wasu abubuwa da za su dinga shiga tsakanin zamantakewa aure.
abun nan Zamantakewa wanda Su ma haka.
Wannan kenan. Kamar misali akwai ranar Juma'a da ta gabata na je ɗaurin aure. A limamin ya yi tsokaci kan wa'annan gwaje-gwajen. Yake bayani akan cewa su ba su yadda da wannan gwaje-gwajen ba, ko ba haka ba? Abu ne wanda ba wai ana inkarin maganin shi ba ko wani abu, la, abu ne wanda yana da matuƙar muhimmanci in an duba shi ta sigar dalilin da yasa aka ce a yi shi. Ba a yi shi don fasadi ba, a yi shi don a rabu ba, illa an yi don a ɗauki mataki, don a gina wato ainihin iyali wanda suke da wato lafiya mai ƙarfi, ko ba haka ba? Wannan shine a ɗauki mataki dama shine Wannan kenan.
Saboda dai a samu dai a samu iyali mai lafiya, a samu jama'a waɗanda za su tada al'umma masu lafiya.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To Dr. Ibrahim Ahmad Tangaza, yanzu lokaci yana ɗaga mana hannu, dole mu saka aya.
Subhanallah.
Gashi an koro mana bayani gaskiya, kuma ina fatar masu kallon mu, masu jin mu, kun fa'idantu da wayannan ma'alumomin da Dr. Ibrahim Ahmad Tangaza ya kawo mana. A gaskiya mun fa'idantu sosai. Sannan ina fatar za ku biye mu a shirinmu masu zuwa insha Allahu. Wannan shine shirinmu na farko a cikin jinya da magani, wanda a ciki nake kaddamar maku Amina Abbas Abubakar. Ku bibiye mu a cikin tashar mu ta sadarwa na Facebook, Twitter, Instagram da Facebook a adireshin mu na New Africa TV. A haka nake ce maku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.